Shugaban Kwamitin Dokokin Haraji a Najeriya, Oyedele, ya ce yana fuskantar barazana. Gwamnatin Najeriya ta karrama wasu sojojin ƙasar da lambar yabo ta ƙasa. Trump ya ce ƙarfafa matakan tsaro ne ya tilastawa Amurka mallakar Greenland. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu Ibrahim. Shugaban Kwamitin Shugaban Ƙasa kan Gyaran Haraji, Taiwo Oyedele, ya ce yana fuskantar barazanar halaka sakamakon rawar da yake takawa wajen aiwatar da sabbin tsare-tsaren haraji a Najeriya. Oyedele ya bayyana haka ne a Abuja, yana cewa gyaran haraji yana taɓa muradun wasu mutane, lamarin da ke kawo adawa da barazana. Ya ce ana kuskuren fahimtar gyaran, inda mutane ke zaton ana ƙara haraji ne, alhalin ana ragewa da daidaita tsofaffin ne. Ya buƙaci 'yan Najeriya masu goyon bayan gyaran su fito su yi magana, kuma ya ce sabon tsarin, duk da raɗaɗinsa, ita ce hanya ɗaya tilo ta gyaran tsarin harajin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta ƙulla wata yarjejeniyar aiki ta dala miliyan 9 da wani kamfani a Amurka domin bayyana ƙoƙarin da Najeriya ke yi na kare Kiristoci da kuma ci gaba da samun goyon bayan Amurka a ayyukan yaƙi da ta'addanci. Takardun da aka miƙa wa Ma'aikatar Shari'a ta Amurka sun nuna cewa Asta Legal, wani kamfanin lauyoyi da ke jihar Kaduna ne ya ɗauki DCI Group a madadin mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu. An rattaba hannu kan yarjejeniyar ne a ranar 17 ga watan Disambar shekarar 2025, inda Olatunji Olalekan Teslim, babban abokin hulɗa na Asta Legal, da Justin Peterson, babban daraktan gudanarwa na DCI Group, suka sanya hannu a kan yarjejeniyar. A nan kuma, gwamnatin Najeriya ta baiwa sojoji da tsofaffin hafsoshin rundunar sojin Najeriya lambar yabo ta ƙasa saboda jajircewa, sadaukarwa, jagoranci da hidima ga ƙasa, ciki har da Birgediya Janar Musa Uba, wanda 'yan ta'adda suka hallaka a Borno. An gabatar da lambobin yabon ne a bikin ranar tunawa da sojoji ta 2026 a ɗakin taro na fadar gwamnatin Najeriya a Abuja, inda shugaban sojin ƙasa, Laftanar Janar Waidi Shaibu, ya samu lambar yabo ta sadaukarwa, wato Service and Sacrifice. Birgediya Janar Uba kuma ya samu Gallantry Award saboda nuna jarumta ta musamman da jagorantar sojoji a fagen fama yayin yaƙi da 'yan ta'adda a Borno, yayin da Birgediya Janar Usman Ahmad ya samu Mission Success Award kan rawar da ya taka wajen daƙile hare-haren 'yan ta'adda. Hukumar gudanar da asibitoci ta jihar Kano ta tabbatar da cewa rashin kulawa ne ya janyo mutuwar Aishatu Umar, mahaifiyar mai yara biyar, a cibiyar lafiyar Abubakar Imam, bayan an bar almakashi a cikin jikinta a lokacin da ake yi mata tiyata. Hukumar ta dakatar da ma'aikata uku da suka shafi lamarin daga aiki, sannan ta miƙa batun ga gwamnatin kula da ƙa'idojin likitoci na jihar Kano don bincike da hukunci. Iyalan marigayiya sun nuna baƙin ciki, yayin da mutane da dama a shafukan sada zumunta suka nemi a hukunta waɗanda suka yi sakaci da kuma yin gyara a harkar lafiya. Hukumar ta yi ta'aziyya ga iyalan marigayiya tare da tabbatarwa jama'a cewa irin wannan sakaci ba za a lamunta ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce mallakar Greenland da Amurka za ta yi abu ne mai matuƙar muhimmanci ga shirin gina tsarin kariya da samar da makamai masu linzami da ake kira Golden Dome. A cewar Amurka na buƙatar Greenland ne domin ƙara haɓaka tsaron ƙasar, kuma yana da matuƙar muhimmanci ga Golden Dome da ake shirin ginawa, wanda ya sha alwashin ƙwace tsibirin Arctic ɗin daga ƙasar Denmark, wadda abokiyar ƙawance ce, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Trump ya ƙara da cewa NATO za ta ƙara ƙarfi da tasiri sosai idan Greenland na hannun Amurka, ya kuma jaddada cewa duk wani abu ƙasa da hakan ba abin karɓa ba ne. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban kwamitin dokokin haraji a Najeriya, Oyedele, ya ce yana fuskantar barazana. Gwamnatin Najeriya ta karrama wasu sojojin ƙasar da lambar yabo ta ƙasa. Trump ya ce ƙarfafa matakan tsaro ne ya tilastawa Amurka mallakar Greenland. A madadin ɗaukacin ma'aikatan BCL Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Ni Halisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.